Kasuwar Mile 12 ta kasance ɗaya daga cikin manyan kasuwanni a nahiyar Afirka wadda ake hada-hadar kayan abinci, musamman ma kayan gwari.
To, wannan kasuwa dai akalla ba a ƙasar ba yanzu tana da kusan shekara 50 da kafuwarta a nan Mile 12 inda muke, domin da ba a nan take ba, a cikin gari take, tana wani anguwa da ake kiranta Iddo. So daga nan Iddo, a lokacin mulkin soja, lokacin mulkin General Olusegun Obasanjo da shi da mataimakinsa General Shehu Musa 'Yar'adua, a wancan lokaci kasuwar tana Iddo. To, yanayi na ainihin yawanta ya wuce, ya fi ƙarfin wancan wuri. To shine a lokacin nan Obasanjo ya ce abin da ya kamata a yi, wannan kasuwa a ta da ita daga Iddo a dawo da ita nan Mile 12. To shine ya gaya ma ainihin Hausawa waɗanda su ne suke da kasuwar a nan Iddo, ya ba su daman cewa su je su duba kowane wuri a jihar Lagos, su zo su gaya masa saboda kasuwar ta dawo wannan wurin. To, alal hakika da suka taso kuma suka tashi tun daga Iddo, ba inda suka zo suka ainihin kafa zangonsu sai nan wurin, nan Mile 12 inda muke yanzu haka. Nan suka zo suka samu a matsayin wurin da ya zamanto musu inda yanzu Mile 12 ta koma kenan, ta kafu da gindinta. So saboda haka kasuwan nan tana da shekara 50 da kafuwa. Kuma kamar yadda na gaya miki, Olusegun Obasanjo tare da mataimakinsa Shehu Musa 'Yar'adua, General Shehu Musa 'Yar'adua, su suka ba da, suka assasa wannan kasuwa, kuma su suka ba iyayenmu, kakanninmu wannan kasuwa ta Mile 12, a inda suka zo nan suka kafa ta, wadda take har yanzu tana existing, tana ci gaba da ainihin aiki har kawo yau.
Kasuwa yadda kika ganta, yadda kika zo kika ganta yanzu, da haka ta fara. Domin dama tun farkon ta, tun asalin ta, ita wannan kasuwa kafarta wannan kayayyaki, tumatir, tattasai, albasa, tarugu, shine kafa wannan kasuwa. Kuma har kwanan gobe kasuwan nan wajen shekara ta 40 da wani abu abin take yi.
Wannan kasuwa, alhamdulillahi, tana da ɗimbin tarihi wanda da asali ba a nan Mile 12 take ba. Da asali tana kasuwar Iddo, can ake sauke kaya. Alhamdulillah, ci gaba yayi yawa, kaya bunƙasa, aka ɗauko ta aka daɗe ta nan kasuwar Mile 12. Muka zo aka buɗe fili, tun ana saukewa a jirgin ruwa a tarago, aka dawo ana saukewa a mota. Yau gashi ta kai inda ba a zato.
Al'umma da dama daga sassa daban-daban na ciki da wajen ƙasar nan na tururuwar zuwa domin samun kaya masu sauƙi a kasuwar, wadda ta yi shura wajen samar da ayyukan yi ga matasa kimanin miliyan 3 ta hanyoyi da dama, wanda hakan yasa ake mata kirari da tudun na tsira.
Dai kamar yadda kasuwa take a nan, mutanen da suke ciki, they are well participate, saboda su kusan gaba ɗaya ma'abota kasuwanci ne. So a yaushe kasuwa tana ci a nan, which is a arewaci kuma zai zama wasu kasuwa zaki ga ranar Asabar ne, ran Lahadi ne ranar kasuwa ne. Idan ba ranar kasuwa ba, abin da zaka zo ka samu. So su kuma a nan ko da yaushe in ka zo akwai. Ka zo a nan, muna tare da matasa wanda ake ce musu alabaru, wanda suke ɗaukan kayayyaki. Suna nan, muna da mutane sama da mutum 100,000 ko sama da haka a cikin kasuwa, wanda aikinsu kenan su ɗauki kaya su kai bakin titi a basu haƙƙinsu. Ba za su yi bara ba, ba za su yi sata ba, kuma ba za su yi sara suka ba. Wannan abin shi ya keeping ɗinsu commitment, ba tare da sun zo sun yi wani abu na irin ayyukan banza, banditry da sauransu da ake yi ba. So duk mutumin da ya kasance ba shi da sana'a, inda ya zo nan Mile 12 International Market, in dai ba rago ba ne, to insha Allah zai ci abinci, zai ci da iyalansa, har iyayen shi in suna raye zai ba su ya ci, kai har neighbor ɗin shi in mai kyauta ne zai kyautata musu. Wannan shi ne abin da yake faruwa a nan Mile 12. In dai ka zo, Hausawa ma, ko in ce wasu daga ciki, suna mata kirari cewa tudun na tsira. In dai ka tsallako ka zo, in dai ba za ka so jikinka ba, to insha Allah ka tsira.
To, na farko dai wannan kasuwa tana ba da gudumawa 100% ga matasa, domin a wannan kasuwar tamu muna da graduates waɗanda yake sun gama digiri ɗinsu, wasu ma sun gama BSc ɗinsu, wasu kuma suna da PhD ɗinsu.
A wannan kasuwa. Kuma wannan kasuwa ta taimaki yara nan sosai zuwa matakin karatunsu tun daga secondary har zuwa da high institution, jami'a kenan. Kamar yadda na irga miki, wannan kasuwa ta taimaki mutane da kuɗi da ƙoƙari da komai. Wannan kasuwar tamu ta yi baki, ta yi tana rawar gani. Kuma yanzu muna da graduate a wannan kasuwa, akalla ba a ƙasar ba, suna da yawa yara. Kuma wannan kasuwa tamu tana da ainihin yara da ta taimaka waɗanda a ƙarƙashinta sun samu aikin soja da dama, waɗansu sun kai manyan mukamai a matsayinsu na a gidan soja. Kuma wannan kasuwa ta taimaka wasu daga cikin 'ya'yanta a nan sun zamo manyan mutane a ƙasa. Muna da waɗanda suka zamo speaker na state kamar Kano State House of Assembly. Muna da wadda suka zamanto member House of Representatives na ƙasa daga cikin wannan kasuwan, kuma 'ya'yan wannan kasuwan ne. Muna da councilors, muna da chairmen, muna da State House of Assembly, muna da SA, muna da supervisory councilors, wanda yake duk wannan kasuwan ita ne ta yi producing ɗinsu, 'ya'yan kasuwan nan ne. Kuma a dalilin wannan kasuwan duk sun samu irin wannan ci gaba da sauransu. A the end, a taƙaice kuma duk kamar jihohinmu makwabta da su muke tare da su, muna da kyakkyawan alaƙa da su na ainihin kasuwanci. Sukan zo su sayi kaya a nan. Kuma idan akwai wani buƙata da suke so na ainihin shugabanci, wanda suna neman ainihin shawarwari da kuma neman goyon baya, 100% muna basu. Kuma mukan je mu same su mu ba su shawarwari masu kyau, kuma su yi amfani da shi su ci ainihin gajiyarsa. Kuma bayan hakan akwai waɗanda yake za ki ga suna zuwa daga jihohi na gefe-gefe, more especially 'yan matasansu, sukan zo nan su nemi kuɗinsu, su yamma ta yi su koma kuma wurarensu. Duk wannan abubuwa ne waɗanda yake wannan kasuwa ta yi ta ainihin gabatar da su.
Kasuwar dai ta kafu ne sama da shekaru 40, wadda ta fara asali tun daga Iddo. Kasancewar Alhaji Shehu Samfam a matsayin shugaban kasuwar ya sa kasuwar ta samu canje-canje da dama ta hanyar zamanantar da ita.
Tsare-tsaren da yake musamman zuwan shi wannan da muka sa sabon ciyaman Alhaji Shehu Usman, shi na farko dai in za ku ga waje an yi katanga. To shi ne farkon zai sa aka yi wannan katangar, aka ƙawata gurin. Kuma a yanzu ba zancen da ake, mun haɗa kai da lokacin gama da sai gama muna ana giggina shaguna haka, muna mai ita modern market. Da wani guraren ma kwanuka ne, amma yanzu gaba ɗaya an cire, ana gina sabon shaguna. Da na farko dai mun samu haɗin kai da abokan namu, su ne Yarabawa, wanda a can a baya an samun tashi hankali haka ce an yi faɗa da Hausa da Yarbawa, amma tun da muka shigo ciki ba taɓa samun tashi hankali ba, na zaune lafiya da su, kuma na samun ci gaba sosai, kuma mun haɗa kan 'yan arewa gaba ɗaya. Kuma musamman ita kanta Lagos ta ma yanzu akwai tsare-tsare wanda an yi shugaban Arewa Community shine Alhaji Sa'adu Gulma, kuma Alhaji Ɗan Damma shine mataimakinsa.
Ɓangaren mu dai yau shekarar mu, ni dai musamman shekara ta ɗaya da rabi, 1 da wata 6 kenan da kama wannan shugabanci. Kuma alhamdulillahi, daga cikin shugabancin da muka yi akwai gyara da muke yi na da muka yi na titi, wato mukan sai kwalta mu gyara titi, kuma muna zaman lafiya da memba ɗinmu. Bayan nan kuma akwai kwamiti da na kafa na marayu wanda ba taɓa yi ba a nan ɓangaren sai zuwa na. Bara mun kafa kwamiti na marayu na tallafi wanda wata 9 muka yi a lokacin, aka tara kuɗi kusan naira miliyan 2.5 aka raba da azumi. Dama mukan tara kuɗin ne ɗaya bayan ɗaya, in azumi ya zo sai a zauna a duba duk wani maraya da yake nan ɓangaren wanda mahaifinsa ya rasu ya bar 'ya'ya ƙanana, sai a tallafa musu. Kuma alhamdulillahi bana ma muna kan wannan aiki, kuma bari mu zauna mun tattara.
Ya gaskiya alhamdulillahi, shugaban wannan kasuwa Alhaji Shehu Usman Jibrin, wanda ake kiransa da suna, ake masa laƙabi da suna Samfam, a lokacin da ya shigo wannan mulki ya yi ƙoƙarin ganin cewa duk wasu ɓata gari ko wani bara gurbi da yake cikin wannan kasuwan mun yi ƙoƙari mun magance su.
A kama da ga waɗanda suke sai da miyagun ƙwayoyi ko ganye ko wasu masu faɗa da sauransu, sai da ya tabbatar da cewa ya haɗa ƙarfin gwiwa da jami'an tsaro da hukuma, ma'ana hukuma, an samu an yi flushing ɗin duk waɗannan abubuwa domin mutane su samu damar ci gaba da harkokinsu na kasuwanci. To alhamdulillah, cikin ikon Allah kuma yanzu a wannan kasuwa tamu, duk inda ka zaga ba za ki ga gurin da za ki ga ana sai da ganye ko wiwi ko wani mugun abu da sauransu ba. Kuma bayan haka, shugaban wannan kasuwa, Alhaji Shehu Usman Jibrin, ya yi ƙoƙari ya kafa ainihin hukumar kula ko kuma hukumar tsaro ta cikin gida, ta cikin kasuwa, ma'ana task force, security task force na wannan kasuwan, wadda yake aikinsu shine suna operating 24/7 domin tabbatar da cewa an nan zauna lafiya, ba tashin hankali, ba faɗa. Duk wanda aka samu da faɗa, to wannan task force office, wannan task force, security task force da mai girma ciyama ya kafa, za su kira mutum ko kuma za su kamo mutum su kawo shi office ɗinsu. Daga nan su mai interview. Idan wanda za a miƙa shi ga hukuma ne, nan take ba ɓata lokaci za a kira jami'an tsaro kamar 'yan sanda, a miƙa musu, a gaya musu, to ga wannan, ga ɗabi'arsa, ga halinsa, saboda haka ku tafi da shi, ku kuke da doka a hannunku. Wanda yake kuma kamar sasanci ne na 'yan kasuwa, abin da ya shafi ko bashi ko kuma a ainihin kaya ya lalace, na baki kaya, kaya ya lalace, baki kamin kuɗi ba, to wannan muna yin ƙoƙarin mu mu ga cewa an sulhunta, an ci gaba da ainihin kasuwanci, an ci gaba da ainihin dangantaka ya ci gaba da existing. Gaskiya wannan kasuwa tana bawa al'ummar arewacin Najeriya gudunmawa 100%. Domin me? Domin duk wani abu da zai taso, abin da ya shafi taimako, abin da ya shafi duk wani abu da ya sani na taimako, wannan kasuwa tana iya bakin ƙoƙarinta. Aure ne, suna ne, mutuwa ne, abinci ne, palliative ne, ba duk wani abu da ya sani, a wannan kasuwa tana ainihin taimaka al'umma arewacin Najeriya fiye da yadda ba ke tsammani. Su kansu jama'ar arewacin Najeriya suna alfahari da wannan kasuwa tamu, domin da zaran sun ji wani abu da zai shafi wannan kasuwa, za ki ga yadda ake ta bugo mana waya, ana tambaya, ana mana addu'a, me yake faruwa, menene da sauransu. Saboda haka akwai kyakkyawan alaƙa da mu 'yan arewacin Najeriya da kuma munan 'yan kasuwa mazauna na wannan wuri da sauransu. Saboda haka muna da dangantaka mai kyau, kuma alhamdulillah taimako duk yadda yake tsammani muna yin shi, ba mun daina yin shi ba ne, muna ci gaba da yin shi.
Muna wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya. Lokacin da muka tsinci kanmu akan wannan kasuwa, mun kawo tsare-tsare na ci gaba wanda da kusan babu su, ba a yi. Na farko dai, babban abin da muka fara yi shine mun yi ƙoƙari mun kawo, cikin yardar Allah da ikonsa, mun kawo zaman lafiya, yadda muka samu haɗin kai tsakaninmu da Yarbawa da Inyamurai da Hausawa, aka zama abu guda ɗaya, wanda kusan daga hawan mu zuwa yanzu duk wani rikici zaka ji ana yi na ƙabilanci ko na abubuwa na addini a Lagos, zaka ji baya faruwa a nan unguwar. Sannan na biyu, alhamdulillah, mun gyara kasuwanci. Yadda ake samun matsaloli tsakaninmu da gwamnati, yanzu ba mu da ƙalubale tsakaninmu da gwamnati. Duk abin da ya kamata mu bi na doka da oda, ana bin shi akan tsari. Saboda haka muna zaune da gwamnatin Lagos lami lafiya, kuma tana ba mu haɗin kai fiye da inda mutane suke zato.
Motocin kayan abinci sama da 50 ne ke sauke kaya a kowace rana a kasuwar.
Ana kawo mana kaya daga ko'ina, ana kawo mana daga Nijar, Burkina Faso, ana kawo mana Kwatano, Ghana, Togo, Cameroon, Benin. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne.
The whole Africa. Wannan kasuwa, wallahi ina tabbatar maka, ko yau ina ganin mun wayi gari da mota ta kusa 50 zuwa 60 daga trailer zuwa Singo. Kuma a sauke wannan da ake yanzu da ake sauke su. Kuma ina tabbatar ma, insha Allah, in ka zo nan kamar 12n dare, to ka hinta ka samu kamar fili. Tunda ba a bacci a kasuwan, kwana ake ciniki. Ka ji bambancin mu da kowace kasuwa. A rajistar mu muna da mutane akalla sun kai miliyan 1 da wani abu. To kuma ka san kullum mutane ƙara zuwa suke yi. Wanda ke wani ma baka ma san da shi ba. Kasuwa ce fa ta baƙi wannan, ta kowane ɓangare. Bari in tabbatar maka da wani abu. Ka ga Inyamurai, Yarbawa, Hausawan mu na arewa, duk ƙabilan arewa, ina tabbatar maka babu abin da babu nan. Haka kuma mutanen waje.
Muna da mutanen Ghana, muna da mutanen Burkina Faso, muna da mutanen Kwatano, ba mutanen Nijar, kuma abin da ke uwa uba kenan. Muna da mutane da yawa a ƙasar nan wanda yake 'yan ƙasan waje ne ma kawai, wanda muke hulɗa da su ta zaman lafiya.
Don samun nasarorin gudanar da kasuwar, an kasa ta zuwa ɓangarori da dama.
Ɓangare, ɓangare, ɓangare. Muna da shugabannin ɓangaren 'yan dako, wanda idan matsala ta taso ta faɗa, wannan shugabannin su za su yi ƙoƙari su kashe ta, in ta fi ƙarfin su, su kawo mana. Muna da shugabanni na masu dillalai, muna da shugabanni kala kala dai ga su nan, ɗan roba roba, kowane ɓangare, kowane muna section, kowane ɓangare muna da shugabanni, walau 'yan dako, walau masu roba roba, walau masu yin baje, ta 'yan ikiya.
Sai dai duk da irin gudunmawar da wannan kasuwa ke bayarwa, akwai matsaloli da dama da take fuskanta, musamman ma cunkoso da makamantan.
Muke fama da shi shine dai ɗanyen kaya muke hulɗa da shi. Kowa ya san matsalar ɗanyen kaya. Ko ya aka samu matsala a kan titi ko wajen hanya, wajen towa a mota, kayanmu yana lalacewa. Muna samun matsala na titi. In an samu ga titunan mu na arewa ba, daga arewa zuwa kudu, kowa ya san yadda yanayin titin yake. Akwai suna buƙatar gyara. Muna samun matsala ta hanyar transportation, wato zirga-zirgar kayanmu. Ko yaya kaya ne na gwari, ko yaya aka ɗan samu delay na awa 1 ko minti 30, sai kayanmu yana ruɓewa.
A ɓangaren ci gaba, akwai bururruka da dama waɗanda shugabannin kasuwar suka ƙudura na ganin kasuwar ta wuce yadda take a yanzu.
Na a shi ki ga miki burin mu dai muna ta gine-gine, muga cewa gaba ɗaya mai ita layi layi zuwa layi, mai ita ginin bulo gaba ɗaya. Shine muke ta ƙoƙari a halin yanzu mun ga kasuwar ta ci gaba.
Burin mu tsakani da Allah shine na farko, kamar yadda muka ɗauko, yana ɗaya daga cikin burin mun ɗauko za mu yi gyara na gina ta. Da tana kasuwa normal, yanzu ta koma international market, wanda ana kawo mana kaya wanda da ba mu da shi. Yanzu ana kawo mana kaya daga ko'ina. Ana kawo mana daga Nijar, Burkina Faso, ana kawo mana Kwatano, Ghana, Togo, Cameroon, Benin. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Nan shine 'yan kasuwanmu na arewacin Najeriya shine su kwantar da hankalinsu, su bi gwamnati, su bi hukuma domin ci gaba, su tabbatar da domin ci gaba da al'amuransu na yau da kullum na kasuwanci. Saboda shi kasuwanci da kake ganin sa dole sai da zaman lafiya. Idan ba zaman lafiya ba zai yi ba. Shi kuma zaman lafiya abu ne wanda yake kai za ka samar ma shi, za ka samar ma kanka shi. Da zaran ka samar ma kanka shi, in Allah ya yarda, to duk inda yake za ka ji daɗin al'amuranka. Kuma a bi gwamnati, a bi doka, a kiyaye dukkan abin da yake zai saɓa ma doka, a guje shi. Saboda menene? Saboda a zauna lafiya kuma a ci gaba da ainihin harkokin yau da kullum kamar yadda aka saba.
Samun irin wannan kasuwa dai ba ƙaramin nasara ba ce, musamman ma ta hanyar daƙile zaman kashe wando ga matasa da ma samun kuɗin shiga ga ƙasa.